An taɓa maki CS? Idan an taɓa maki, ki gaya mana dalilin da yasa aka miki CS a comment section. So in this video zan gaya mana abubuwan da za su iya sa a ma mace CS. So duk lokacin da kika ji a asibiti an ce za a miki CS, ba wai don jin daɗin 'yan asibitin ne ko kuma sun rasa abin yi ne yasa suka ce za a miki CS ba, a'a, dole akwai dalilin da yasa aka ce za a miki CS. And yanzu zan lissafa muku wasu daga cikin waɗannan dalilan da za su iya sa a muku CS. So zan raba dalilan zuwa gida biyu domin mu ji sauƙin fahimtar su. Kashi na farko su ne dalilan da za su iya sa a ma mace CS da suka samo asali daga baby, like matsalolin daga baby ne. Kashi na biyu kuma su ne dalilan da za su iya sa a ma mace CS da suka samo asali daga mace, like from the mother. To bari mu fara da kashi na farko. Abu na farko shine idan aka samu fetal distress. Ban san ya zan ce distress da Hausa ba, but idan aka samu yanayin normal yanayin baby a cikin ciki ya canja, ya shiga wani hali na takura ko matsi. Abu na biyu, fetal malpresentation, wato maybe idan aka samu baby, instead of a ce kanshi yana ƙasa, ƙafafuwan shi suna sama, sai a samu ƙafafuwan shi ne ƙasa, kai yana sama, ko kuma a samu kai yana gefe, ƙafafuwa suna gefe, like the baby is transverse kenan. In dai aka samu baby bai zo yanda ya kamata a ce ya zo ba, to shi ma zai iya sa ma mace CS. Abu na uku shine in aka samu baby is very big. Abu na huɗu, idan aka samu baby yana da wasu congenital anomalies da ba za su bari a haife shi vaginally ba. Abu na huɗu, idan aka samu umbilical cord, wato cibin yaro ya fito first, like cibin yaro ya fito waje while baby yana cikin ciki, abin da ake kira da cord prolapse. To sai mu koma kashi na biyu. Na farko shine idan aka samu CPD, wato cephalopelvic disproportion, shine idan aka samu pelvis ɗin mace bai daidai da kan baby ba, wato kan babyn ba zai iya wucewa ta pelvis ɗin mace ba. So mun riga mun san dai lokacin da mace za ta haihu dole baby ta cikin pelvis ɗin mace zai wuce, wato ta ƙugun mace zai wuce. To idan aka samu wannan pelvis ɗin ba daidai yake ba, ba irin na mata bane wanda zai accommodating kan baby, ko kuma aka samu kan baby is very big, ba zai iya wucewa ta wannan pelvis ɗin ba, shi ake nufi da CPD. Abu na biyu, idan aka samu placenta ta zo ta yi attaching kanta a ƙasan mahaifa, ta tare hanyar da baby zai bi ya fito, ko kuma idan aka samu kafin haihuwa wannan placenta ɗin ya fara cirewa daga jikin mahaifa. Abu na gaba, idan aka samu mace tana ɗauke da babies fiye da ɗaya, babies da yawa, and maybe cikinsu aka samu ɗayan ba daidai yake ba. So in an haifi ɗayan, akwai yiwuwan ɗayan ba za a haife shi, ko kuma dukansu ba daidai suke ba, shi ma wannan zai iya sa a ma mace CS. Abu na gaba, idan aka samu macen tana da wani underlying medical condition da ba zai yiwu a bari ta yi attempting labour ba, shi ma zai iya sa a mata CS. Abu na gaba, idan aka samu an taɓa macen CS, akwai yiwuwar a ƙara mata wani CS, ba za a bari ta yi trying labour ba. Abin da ma ya kamata in sa tun farko shine idan aka samu mace labour ya daina ci gaba, ya tsaya cak, ya ƙi ci gaba, shi ma zai iya sa a mata CS. Ko kuma idan aka samu ta samu obstructed labour, wato akwai abin da ya tare ya hana babyn ya fito a can cikin jikinta, to shi ma zai sa a mata CS. Abu na gaba, ko mu ce na ƙarshe, shine idan aka samu mace tana da severe pre-eclampsia, wannan ma zai iya sa a mata CS. To kun ga ba wai ra'ayi ne yake sa a ce za a mata CS ba, duk wacce aka ce za a mata CS dole akwai dalilin da ya sa aka ce za a mata CS. Allah ya sa mu dace.